Yanzu akwai wani da ya wani abu a Gombe da ya ba mu labarin, kowa sai da ya zubar da hawaye a gurin. Bai sani ba makocinsa ashe tun da ya rasu wajen shekara 7, yaran nan ba ɗinka musu kayan sallah ba. Ana jibi sallah, yaran nan kowane gida yara suna munna an musu sabon ɗinki. Su yaran nan suna nan sun yi tagumi suna kallon babasu. Allah ya taimake shi, sai tunani ya faɗo masa, ya ce to yaran nan fa ‘'ya'yan makocin nan. Sai ce kai, ya kira tela, ya ce tela, shiga gidan nan da Allah, a tuttaro maka yaran gidan nan, a je a yi musu ɗinki emergency, jibi sallah a yi musu ɗinki, a gwada ƙafarsu, a gwada kansu, a kawo musu huluna. Ya ce da aka je aka ma yaran nan ɗinkin sallah kala biyu, aka siyo musu takalma da huluna da 'yan agoguna na yara. Ya ce daren sallan nan kwana suka yi suna murna har gari ya waye ba su yi bacci ba, suna cewa za su sa sabuwar riga, shekara kusan 6 tun da babansu ya rasu rabinsu da sabuwar riga. Akwai wani a Kano ya ce wala malam, duk sallah tun da na ji wannan sai na ma yara 1000 ɗinkin sallah. Yara 1000 yake wa ɗinkin sallah. Ko ni yana kawo min na yara kamar 300, ya ce min da Allah a duba 'ya'yan talakawa, kuma ai set set, 'yan shekara 5, 'yan shekara 6, 'yan shekara 7 har zuwa shekara 12. Ya ce abu unguwar talakawa waɗanda ba su da kayan sallah, a ba su su sa sabuwar rigaran sallah. Ko ba irin waye a masu kyau yake yi, masu kyau irin wanda 'ya'yansa suke sawa. Ka san wani zai wa ɗansa ɗinki sai ya ce a kawo galila, in za wa ɗan makoci sai ya ce ba wata mai arhana. Tun anan ka nuna ɗanka ya fi kowa. Me yasa ake uniform a makaranta? Don a nuna yara duk ɗaya suke. Kada wani ya zo da lesi, wani da shadda, wani da boyel, wani da kaza, tun a aji a samu matsala. Kawai sai ake uniform. Wannan halin na in ka ci ka taimaka wani ya ci, in ka sha ka taimaka wani ya sha, in ka fita daga musifa kai ƙoƙarin wani ma ya fita. La yuminu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi min alkhair. Ɗayan ku imaninsa baya cika sai ya so ma ɗan uwansa irin abin da yake so ma kansa.